To baba, labarinmu na farko bari mu dan faro daga sama. Fadar shugaban ƙasa ta yi tsokaci mai zafi kan kalaman tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. Wanda kalaman tsohon gwamnan da suka ya mutsa hazo sun yi hasashe ne akan rashin nasarar Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027, wanda ya ce Bola Ahmed Tinubu sai dai ya zo na uku.
Haka ya hasashe.
To ka ji wani abu kuma baba.
Ya ce kuma ba lallai ne a karan zagayen farko a samu wanda ya yi nasara ba.
To.
Ma'ana za a tafi abin da ake kira run off. Kin san abin da ba a saba yi ba a Najeriya kenan.
Mm. Mm.
A yi zaɓe a ce ba a faɗi alƙaluma mutum guda ya riga ya ci zaɓe kai tsaye ba.
Na'am.
To shi ya ce a wannan zaɓen na 2027 ba za a yi samu wanda ya ci zaɓe farat ɗaya ba.
Mm. Mm. Mm.
Mutane uku ne za su yi gogayya.
Mm.
Sannan kuma ba wanda zai ce ya samu ƙuri'u ga baki ɗaya ko kuma ya samu jihohin da ake buƙata.
Mm.
Don haka kuma ya ce a wannan zaɓe ma shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mai girma shugaban ƙasa ba zai ma zo wannan zagaye na biyu ba.
Mm. To.
Tun a zagayen farko za a zubar da shi.
To me yasa ya waɗannan kalaman baba?
To ya ɗan siyasa ne shi.
To.
Kuma dole yana da dalilansa, yana da hujjojinsa.
Mm.
Tunda dai ai kin ga yana cikin wanda suka kafa APC nan.
Mm.
Yana cikin wanda suka ba ta gudunmawa kan jiki kan ƙarfi har ta ci zaɓe a 2015 lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Shi ya sa ma har ya shi kuma ya gwamna a jihar Kaduna tsawon wannan lokaci.
Na'am.
To yanzu kuma ita kanta gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana cikin wanda suka yi fafutukar kawo ta.
Mm.
Duk da baƙin jinin da waɗansu manya suka yi akan Muslim Muslim ticket, yana cikin su na sahun gaba da ya ce lallai sai an yi wannan Muslim Muslim ticket.
Na'am. Mm. Mm.
Kuma aka ci zaɓe, aka samu waɗansu dalilai da ba a tafi da shi a gwamnati ba.
Na'am.
To daga nan ya shiru da bakinsa, daga bisani kuma ya shigo ya shiga jam'iyyar SDP bayan ya fita daga APC.
Mm. Na'am.
To sannan a hankali kuma ya zama yana cikin masu sukan gwamnatin tarayya. Su kuma duk sanda ya sukar, su kuma sai sun mai masa da martani.
To fa.
To wannan shine suka na baya bayan nan da ya yi da kuma hasashe da ya yi ya nuna cewa shugaban ƙasa ba zai ci zaɓe ba ko ma na uku zai yi.
Martani, haka ne. Mm. Wai. To.
Sannan kuma ba za a samu wanda ya nasara a zagayen farko ba sai an tafi zagaye na biyu.
Mm. To wanda abin Nasir El Rufa'i lamba ɗaya da yake kan kujera wanda kuma ludayinsa yake kan ɗau, ka ce za ka yi masa wannan hasashen tun yanzu?
Ya ce duk da ƙarfin gwamnati da kuɗin gwamnati da ke hannunsa ba zai samu nasara ba.
Na'am. Mm. To fa.
To kin ga mu yanzu kuma ya rage wa masu fashin baƙi a da'irar siyasa a ci gaba da gano meye dalilansa na faɗa haka.
Gaskiya kam. Mm. Mm.
A ci gaba da yin fashin baƙi kamar yadda aka saba, kamar dai yadda muke faɗa kullum shi zaɓen 2027 ba a san maci tuwo ba ne.
Na'am. Gaskiya kam sai miya ta ƙare.
Yawwa, haka ne.
Gaskiya. To haka ne, to tunda dai muna kan batun shi Nasir El Rufa'i, wato tsohon jihar gwamnan Kaduna kuma tsohon ministan babban birnin tarayya Abuja. A nan ma dai ya zargi gwamnatin jihar Kaduna kuma da ɗaukar nauyin 'yan daba da suka tarwatsa taron jam'iyyar adawa ta ADC wanda aka gudanar a ranar Asabar. Kasan an ce har da an gudanar da zanga-zanga. Kuma ya faɗi haka ne a wata hira da aka yi da shi a wata kafar labarai inda ya yi watsi da ikirarin rundunar 'yan sandan Kaduna cewa jam'iyyar su ce ta gayyato 'yan daba. Tunda sun yi taro na ADC kuma wannan taro aka yi zanga-zanga har dai aka ɗan samu ɗan tashe-tashen hankula. To shi ya bayyana wannan magana a matsayin shaci faɗi tare da jaddada cewa 'yan sandan da kansu sun bayar da kariya ga 'yan ta'addan da suka yi barna a wajen. Ya ce wauta ce, yaya za a yi wauta ce a ce ya gayyato 'yan daba domin su farmaki taron jam'iyyarsa ta ADC. Ya ce wannan ai wauta ce, shi yana ganin cewa kamar ma gwamnatin tarayya ce ta turo 'yan daba suka zo suka tarwatsa musu wannan taro da suke yi.
To wani rahoto na murya da na ji nasa ya zargi gwamnan jihar Uba Sani, wanda ya ce shi a lokacin da ya yi gwamna tsawon shekaru 8 bai taɓa hana wata jam'iyyar adawa yin taro cikin kwanciyar hankali da lumana a jihar Kaduna ba.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Ya ce kuma a lokacin Uba Sani yana ɗaya daga cikin manyan muƙarrabansa wanda yake ganin in ya tafi ya bar su sun koyi wannan aƙida ta cewa in dai za a ɗabbaka dimokuraɗiyya a Najeriya, to wanda yake mulki sai ya yarda wanda baya kan mulki yana da hurumi, yana da dama a kundin tsarin mulki ya yi taro, muddin taron nan bai zai jawo tashin hankali ko rikici a tsakanin al'umma ba.
Mm. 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 Mm.
Da haka ya zargi gwamna Uba Sani da kaucewa irin nan aƙidoji da suka gina tare.
Mm. Tunda ya ce ai abokinsa ne ma.
A da.
A ya faɗa sosai.
Mm.
Shi ne ma ya tsaya masa har ya zama ɗan takarar gwamna kuma har ya ci zaɓe.
Mm.
To amma kin san tun kafin a ci Talata da Laraba gayyar ta watse.
To. Haka ne. Gaskiya.
Shi Uba Sani ya zargi El-Rufa'i da karɓar maƙudan kuɗi na bashi kuma ba a san meye da su ba.
Mm.
Har kuma majalisar dokokin jihar Kaduna ta kafa masa kwamiti.
To. Mm. Shi yasa sai yake cewa shi duk ayyukan da ya yi idan ya riga ya aiki ya riga ya tafi baya sake waiwayar su.
Yawwa.
Abin da ya ce kenan.
To duk yana maganar wannan zarge-zarge da aka yi masa ne, ko da yake wannan bincike ma na majalisar dokokin har yanzu ba mu ji inda sakamakon ya tsaya ba.
Mm. Na'am.
Duk da dai an tafi su kotu da sauransu, kin san abun har ya haɗu da ɗansa wanda yanzu ɗan majalisar tarayya ne a daga wata mazaɓa a jihar Kaduna.
Haka ne. Mm. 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 Haka ne.
Ya ci zaɓe shi ma. To har da shi aka yi ta wannan rikici da gwamna da sauran muƙarrabai da masu goyon bayan sa waɗansu suka rasa kujerunsu.
Mm. To. Mm.
Dan ba zan manta ba wata mai ba da shawara ko harkokin mata ne ko woman leader ce, ita aka fara awon gaba da kujerarta.
Na. Mm. Gaba ɗaya.
Sai saboda ita ta fito ta goyi bayan shi tsohon mai gidansu, tsohon gwamnan jihar Kaduna ma Nasiru Ahmed El-Rufa'i.
Mm.
Shi kuma Uba Sani ya ga tunda shi ya ɗaura zare da shi tsohon mai gidan nasa, bai ga dalilin da zai sa wanda suke cikin gwamnatinsa kuma su bi wancan ɓangare ba.
To. Mm. Mm. To.
Da haka nan da nan aka fara fyaɗar 'ya'yan kaɗanya, da haka kuma daga bisani waɗansu suka shiru da bakinsu.
Subhanallah.
Mm.
To. To Allah ya samu dace. To bari mu tafi ga jihar Borno kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani mutum mai suna Mazi Uche Naomi, wato Mezi Uche Naomi, ɗauke da ƙwayoyin tramadol 30,640 da kuma Rohypnol tablet guda 7,940 da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 8. Hukumar ta cafke wannan ƙasar gumin mai safarar miyagun waɗannan ƙwayoyi, baba.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma har ila yau a jihar Borno, tunda duka labarin na haka ne, nan ma an lalata tamfatsetsiyar gonar wiwi a Taraba tare da kama ɗan shekaru 70 a kuma jihar Anambra.
Mm.
A wani tsoho mai suna Ucheluwa Ikechukwu mai shekaru 75 yana daga cikin mutane shida da ake zargi da hada-hadar miyagun ƙwayoyi a wani sumaman da jami'an hukumar suka yi.
Mm.
To yanzu baba, ka duba ka ga irin wannan abu, mutum a ce shekara 70, shekara 75, saboda Allah a ce to ka gani, to amma a ce wai irin waɗannan abubuwa waɗanda suke kawo lalacewa gurɓatar tarbiyyar matasa su ne kuke wannan ɗinsu.
Mm. Mm. Tsohon nazari kenan. An kusa tafiya rami amma ba a daina ta'annati ba.
Ni abin da ba zai bani mamaki ma duka banda wa'yancan abubuwan da aka kama, ita kanta wiwi a Najeriya a ce har da gonar da ake shuka ta.
Mm. A dama a gonaki ake yin su ai. An sha kamawa musamman a can kudanci kamar jihar Edo akwai gonakinsu, kamar yanzu kin ga Taraba ai ta dama wuri ne na yabanyan noma.
Subhanallah. Mm, mm, mm,
Maimakon mutum ya noma albasa ne da shinkafa, shi kuma sai ya zaɓi ya tafi hagu ya noma abin da zai sa mutane su shiga maye, su zama mahaukata, su rasa ƙwaƙwalwa, su rasa tunani, sannan su shiga wani yanayi na lalacewar tarbiyya, su lalata tarbiyyar kansu su kuma lalata tarbiyyar al'ummar musulmi da sauran jama'ar ƙasa.
mm. Subhanallah. Mm, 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 mm. To baba bari ka jima, shi fa wannan Alfa Andrew mai shekaru 30 shi ne aka lalata masa gonar wiwi mai nauyin kilogiram 178,750 a garin Mayafi, ƙaramar hukumar Sadau na jihar Taraba.
Mm. Mm.
Ɗan shekara 30 ne yake da wannan gagarumar gonar saboda Allah.
Tun yanzu ya fara wannan sana'ar. Kaga an fara saƙa mugun zare kenan.
Mm.
To gaskiya abun a jinjina ita NDLEA ne Binta.
Mm.
Kun san kwanan nan duk waɗansu labarai da zaka ji sun fito, to NDLEA sai ka ga wata galaba da ta yi.
Haka ne. Mm.
Tun daga nan Kano har zuwa airport a Abuja da su Kaduna da su ina ne da su Fatakwal da su Lagos, za ga NDLEA sun yi kame.
Mm. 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 Mm.
Ko a ma tashar jirgin ruwa yawanci ana samu suna tare kaya waɗanda in an bincike na ƙwaƙwaf za a tarar cewa akwai kaya marasa kyau ko na maye ko ƙwayoyi.
Mm. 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 Mm.
An yi kin faɗi tramadol ɗin da aka kama har ƙwaya 30,000.
Mm. Har shi ne.
Sannan kuma ga wani nau'in na wata ƙwayar ma da kika ce ya sunanta Rafinol ce ko me?
Ita ma eh, Rohypnol. Mm.
Kaga ta yi shige ma da kafinol.
To ka gani?
Amma sai ta zama kuma ita ta daban, mai ɓata ƙwaƙwalwa ce, mai sa maye.
To saboda Allah. Ita kuma 7,940 da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 8 cash fa takardu.
Sannan ga tsabar kuɗi miliyan 8. To wannan ya nuna miki masana'anta ce da sai an tashi tsaye za a iya rugurguza ta.
To ka gani?
Kamar yadda NDLEA suke ta haɗa kai da sauran jami'an tsaro, wana tabbata bayanan sirri sun taka rawa sosai.
Mm. Sosai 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 kuwa.
Samun bayanan sirri. Saboda duk sanda jami'an tsaro suke samun goyon bayan farar hula na wannan ƙasa, suke ba su bayanan sirri cewa Mun ga an ɗauko kaza daga wuri kaza za a kai kaza, to zai taimaka musu.
Mm. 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 Mm.
Su kuma sai su yi amfani da ƙwarewarsu da aikinsu su tare wannan abu su hana shi wucewa.
Mm.
Sannan waɗanda aka kama da abun kuma a je a tuhume su, in kotu ta tabbatar sun yi, a ƙwace abin da suka yi, a lalata shi.
Haka ne. Mm. Mm.
Sannan kuma har kadarorin da suke mallaka kyautuwa duk su koma su zama na gwamnatin tarayya.
Mm. Mm.
Sannan kuma a ɗaure su tsawon lokaci, a fitar da su daga cikin jama'a.
Mm. Mm.
Saboda ya kamata irin su su nisanta daga mutane.
Na'am.
Tunda ko ba su da komai, in dai suna nan cikin jama'a, to sun san hanyoyin da za su bi su ci gaba da wannan sana'a mara kyau da suka saba.
Mm. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Haka NDLEA ana sara muku, muna jinjina muku. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah kuma ya ƙara ba ku zamantakewa ta gari da jama'ar gari da za su riƙa ba ku bayanan sirri.
Amin. Amin. Amin, amin, amin.
Kuma hukuma Allah ya sa ta ci gaba da mara musu baya, ta ba su kayan aikin da suke buƙata, ta ba su kariya, kuma ta riƙa biyan sakokinsu a kan lokaci.
Amin. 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 Don kuwa duk abubuwan da suke faruwa duk sakamakon ta'ammali da waɗannan miyagun ƙwayoyi ne.
Sosai ko, duk rashin tsaron nan.
Tunda sai sun sha hankali ya gushe sannan za su tafi su je su aikata abubuwan da yake ba daidai ba.
To biki ga masu kidnapping ma wani lokaci in sun ce a kai kuɗin fansa, har da tramadol ɗin suke cewa a kai musu, har da wiwi ɗin, har da katan-katan na barasa, banda kuɗi da ba har babura.
Mm. Mm. Subhanallahi, subhanallahi. A'a, banda tsabar kuɗi kuma. A'a.
Da haka ai babban masana'anta ce wadda take da alaƙa da juna, safarar miyagun ƙwayoyi da rashin tsaro.
Subhanallah.
Da haka muddin aka kawo ƙarshen safarar miyagun ƙwayoyi, to rashin tsaron shi ma za a ci galabarsa.
Subhanallah. Mm. To Allah ya sa.
Amin.
Allah ya kawo mana maganin abin.
Amin.
To bari mu tsallaka ga jaridar Punch kuma na samo mana wani labari, baba.
Mm.
Tsohuwa uwar gidan tsohon shugaban Najeriya Patience Jonathan, matar Jonathan, ta yi watsi da duk wata yiwuwar komawa Aso Rock.
Mhm. Yawwa. Mm.
Ta ce ita fantam Allah ya kashe ta ba za ta koma Aso Rock ba.
Lankatafur. Mm.
Kalaman nata sun zo daidai ne lokacin da ake alakanta ƙungiyoyin siyasa da muradun Arewa da yunkurin da Goodluck Jonathan ya a zaɓen shekarar 2027 a watan Agusta.
Mm.
Wanda wani malamin nan Bomadi Serimadomu ya yi kirarin cewa tsohon shugaban zai koma Aso Rock.
Mm.
Ta ce sam rikicin da Najeriya ke ciki ya yi yawa. Idan Allah ya nasara mutum ya fita daga cikinta, to gaskiya ya zauna ya kame kansa. Ita dai kam ba ta da burin komawa Aso Rock. Wanda
To yanzu dai Dame Patience muna hangen cewa idan har masu hasashe hasashen su yayi kuma Jonathan ya yarda ya shiga zaɓe kuma ya ci, to kawai in zai shiga Aso Rock sai ya sake aure.
A baba kuma aje ga wannan batu?
A sai ya amarya.
Ya ɗauke ta ya koma?
A tunda ita uwar gida ta ce ba za ta ba?
To ai baba, baka ji an ce mai ɗaki shi ya san inda ke masa yoyo ba?
Duk da haka shi
Ita ta san irin halin da suka shiga, kuma lokacin Najeriya da take lokacin Jonathan ba ita ce yanzu lokacin Tinubu ba.
gaskiya ne.
Akwai bambanci ko?
Akwai sosai.
To ba mamaki akwai hasashen da ta yi shi sa ta ce ita dai kam tana nan daren ba za ta koma ba.
To amma su kuma 'yan Najeriya mafi akasari waɗansu daga musamman daga arewa daga can kudu sun ce su kuma sun ji sun gani.
Mm. Mm.
Suna son tsohon shugaban ƙasa wanda aka yi masa.
Suna son to ai baba ɗaki ba zai tashi ya bar ragaya ake cewa ba ko me?
In ɗaki ya tashi ragaya ta zauna, tun da shi an ba shi dama a matsayinsa na namiji ya zauna da mace fiye da ɗaya.
Ragaya ta zauna. Mm. Mm.
Shikenan sai ta ce zamanta a tuwake ta kula da gidansu na gado.
Baba gara dai ya haƙura.
Shi kuma sai ya tafi Aso Rock ya ci gaba da hidima ga Najeriya. To ai hidimar Najeriya ta wuce a ce mutum a cikin gidansa, duk da matarsa tana da muhimmancin gaske a rayuwarsa, kuma ya kamata ya shawara da ita.
To. Mm. Eh. Mm.
Amma idan Najeriya tana buƙatar sa, tana ganin kuskure ta yi ko ganganci ta yi da can ta kore shi ta zaɓi Muhammadu Buhari.
Mm. Mm.
To yanzu kuma sai ake tunda ya tafi ya bar shinkafa tana naira 7,000 buhu ɗaya.
Gaskiya. Yanzu kuma ta dawo dubu sittin da wani abu.
Yanzu kuwa a lokacin da ake ganin ma abu ya sauƙi, har yanzu babu shinkafar da take ƙasa da 60,000.
Dubu sittin gaskiya ne.
To don haka watakila a 'yan Najeriya suna ganin akwai wani ragowar aiki, akwai waɗansu dabaru, akwai waɗansu darussa da Goodluck Ebele Jonathan ya koya bayan ya bar shugabancin ƙasa.
Mm. Mm. Na'am.
Musamman tun da ya samu darajarsa ta ɗagu, ƙimarsa ta ragu, ya ƙara samun mutunci a tsakanin 'yan Najeriya, kuma ba mutum ne mai surutai barkatai ba wanda zai ja masa maƙiya a fagen siyasa.
Mm. Na'am. Mm. Haka ne.
Don haka watakila shi yasa ake ganin shi ɗin zai iya zama raba gaddama a 2027.
Mm. To. To.
Kuma watakila 'yan kudu ba za su ga an musu shigo-shigo ba zurfi ba.
Mm.
In an kada Tinubu, to ai ga wani ɗan kudun shi ma ya ci zaɓe.
Gaskiya. Mm. Shi ma ya ci zaɓe ya fito.
Yauwa, da haka watakila sai su sassauta su ce to shi kenan ai ba rasa muka yi ba.
Mm.
Su kuma 'yan arewa suna ganin watakila a sai su Nemi afuwar Jonathan, tunda da can an rura maganar tsaro ta Boko Haram, wanda 'yan arewa gabaki ɗaya har ta bayyana ake a masallatin an yi sallah a buga a ƙasa saboda Allah ya kifar da gwamnatin Jonathan.
To. A wannan lokacin ba?
Sosai kuwa.
Kwarai da gaske.
Eh, don haka watakila sun ga abin da suka yi ba daidai ba ne, suke so sun yi nadama. Suna ganin tsawa Jonathan ita ce a ala a Najeriya. To kako idan Dame ba za ta dawo Aso Rock ba, shi kuma ba zai zo ya zauna a Aso Rock yana gwauro ba.
Baba sai ya yi aure kenan.
Sai ya samu wata felleliya ya aura.
Yanzu dai baba shawara kake bata kenan ta janye kalamanta.
Eh, ga sunan dama da dama suna ta neman miji. Kaga wanda za su auri shugaban ƙasa.
To baba, ni dai a nan dai ban ce komai ba.
Eh.
Ca ne ni dai ban ce komai a nan ba dai.
Ba za ki ce kuma ba Hajiya Binta.
A to ai kaga kamar yadda na faɗa, mai ɗaki shi yasa inda yake masa yoyo, tunda ta ce gaskiya Najeriya yanzu ga shiga.
Gaskiya ne. To dole da ita Dame akwai abin da ta gani wanda ya tsorata ta, tunda kin san ita ma da ƙyar ta sha bayan sun bar mulkin, an taɓa rufe mata asusun ajiyar ta gabaki ɗaya da take da su.
Na'am.
Akwai kuɗaɗe ma da dama da har sai ta zo ta ce ma ba ma kuɗin ta ba ne.
Subhanallah.
Eh, ga su a cikin asusunta amma ta ce ba nata ba ne.
Ta ce ba nata ba ne ba.
Eh, da haka watakila ta tsorata sosai, tana ganin sake komawa tunda ta kuɓuta lami lafiya kuma aka daina binta, aka daina ƙoƙarin kama ta, ba sake bibiyan mijinta ko ita a ce sun yi laifi ba, to watakila tana ganin in suka koma kamar sun yi wa Allah butulci kenan, ya kuɓutar da su, yanzu kuma za su sake kai kansu ramin da maciji ya sare su.
To tana ganin kar su dawo su koma ruwa tsundum. Haka ne. To dai ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta.
Yauwa, an binne gyatuma da rai.
Yauwa, idan komawa za ta yi, to in kuma zai ɗauki shawarar matarsa dai duka dai maji ko kuma To bari mu tsallaka jihar Sokoto.
Ko kuma shawara ta ce ƙara aure in ya ci zaɓe.
Gwamnatin jihar Sokoto baba ta bullo da sabbin allowance na kowane wata ga limamai da kuma na'ibai masu kiran sallah ga dukkanin ƙananan hukumomin jihar.
Mm. Mm.
Sannan kuma ta bullo da tsarin baiwa masallatan jihar na Juma'a wasu kuɗaɗen tafiyar da masallatan, wato na gyaran masallatai.
Mm.
Banda allowance da za ta ba wa limamai da na'ibai da ladanai, yauwa.
Limamai da na'ibai da ladanai.
To kuma ta bullo da ba da allowance wanda ta ce kowane masallacin Juma'a jihar a wata za a riƙa bashi kuɗin gudanarwa da suka fara daga naira 300,000 zuwa naira 500,000 na gyaran masallatai.
Mm.
To wani sa'ilin zaka ji an ce masallaci loudspeaker ta lalace ko kuma ruwa yana zuba ta sama ko kuma yana yoyo, yawa gashi nan dai.
Yana yoyo ko yana ma shiga ta ƙofofi.
To kaga wannan baba wani abin alkhairi ne da gwamnatin jihar Sokoto ta bullo da shi, ta shigar da masallatai wanda dama dai gaskiya akan ɗan yi wannan ƙoƙarin, wasu jihohin sukan yi, sai dai da ike masallatan sun yi yawa ba ko ina ne yake samun haka ba.
Mm.
Amma ita ɗin ma gwamnatin jihar ba wai duka masallatan garin ba, iya masallatan Juma'a, wato manya-manyan masallatai da suke tara jama'a na Juma'a na.
To, kamar da kika faɗa, tuni waɗansu jihohi sun sha yin wannan, musamman mu nan Kano lokacin Malam Ibrahim Shekarau.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
A lokacin da Malam Ibrahim Shekarau zama gwamna a 2003, ɗaya daga cikin abin da ya fara yi shine a inganta yadda masallatan Juma'ar Kano suke, musamman manya-manyan masallatan mu kamar da kika faɗa, irin su masallacin Juma'a na Kano na Fada kenan, da na Fage da na wato Abi Talib ɗin da yake kurkusa da mu, da sauran manya-manyan masallatai irin su na Jami'ar Bayero da wurare da dama dai.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ali bin Abi Talib shine ya koma Umar bin Khattab na masallacin dangi ko?
Yauwa, na dangi.
Na'am.
To duk irin waɗannan manyan masallatai an bi ƙungiyoyinsu an inganta musu, har irin su marigayi Malam Aminu Din na Suleiman Crescent.
Mm. Na'am. Na'am.
Duk an gyaggyara musu masallatai a wannan lokaci, aka sa musu sabbin shimfiɗu, aka kuma gyara musu rufin masallatan inda ruwa yake zuba ya daina, aka yi ciko, aka inganta su, aka sa banɗakuna, aka sa musu ruwa, sannan aka sa wuraren alola, sannan aka sa allowance na limamai da na'ibai da ladanai.
Na da'awa. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Da ladanai. Na'am.
Eh, sosai an yi wannan al'amarin. Da haka gwamnatin jihar Sokoto ya kamata dama a ce a matsayin ita ce shalkwata ta Daular Usmaniya, a ce tuntuni ma ita ta fara, aka yi koyi daga wajenta.
Masha Allah. Mm. Mm. Sannan sauran jihohi suka yi koyi daga gurinta ba?
Yau watan haka yanzu bata makara ba, yin da ta yi zai zaburar da waɗansu jihohin su ma su ci gaba da ba da gudunmawa.
Mm. Mm.
Kin san ɗaya daga cikin abin da muka yi sakaci muka yi watsi da shi tsawon lokaci shine duk al'amarin ilimin addini ba mu ba shi muhimmanci ba a gwamnatance.
Mm. To. Gaskiya kam.
Yawanci malamai shi yasa suke sadakar 3, sadakar 7, sadakar 40, ko ina nan wajen samun kuɗin shiga ne a gare su.
Mm. Mm. To.
Saboda mun yi watsi da limamanmu. Ba ruwanka da liman ya ci bai ci ba, in ai rafkalwa a masallaci Sai a riƙa cewa yau liman ya rafkalwa.
Gaskiya kam. To ai baba ni gani nake gaskiya tunda su ma dai duk da dai aiki ne na addini kuma aiki na lada, inda zai yi ai za a iya shigar da su tsarin kamar gwamnati da za a riƙa biyan su kamar duk wata, tunda an ce kawai allowance da ake.
Wataƙila ba cefane a gidansa. Shi ne wannan tsarin ai da yanzu gwamnatin Sokoton ƙarƙashin Ahmed Aliyu ta ɓullo da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma shi yasa na baki tarihin 2003 a Kano an riga an yi wannan.
Mm.
Kuma ban sani ba ko lokacin gwamnatin Kwankwaso ta inuwarsa ta biyu da kuma zuwan Dr.
Mm. Mm.
Abdullahi Umar Ganduje shekaru 8 da yanzu gwamnatin Abba ko ana yi.
Haka ne. Mm.
Amma dai na san Malam Ibrahim Shekarau ya yi. Yauwa, in ma ba a yi kaga ya kamata a dawo da shi a farfaɗo da shi.
Masha Allah. Mm.
Akwai hukumar shari'a, akwai ta Hisba, akwai ta zakka da hubusi, yawanci su ake ɗorawa nauyin tafiyar da wannan aiki.
Mm. Mm.
Kuma yawanci daga ofishin sakataren gwamnati a kowace jiha ake aje kuɗin da ake irin wannan al'amura da hidima ga addini da al'umma.
Gaskiya kam. Mm. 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 Tunda yawanci ma za ka ga baba limaman manya-manyan malamai ne, wasu ma za ka gansu suna da PhD, wasu ga su nan za ka gansu sun fita waje ma sun je sun yi karatu, manya-manyan limaman da ake da su za ka gani.
Gaskiya ne. Yanzu kamar shi Profesa Muhammad Sani Zaharaddin ai tsohon shugaban jami'a ne ma.
Mm. To, to ga su irin su Dr.
Yauwa, jami'ar Bayero. Kin ga shi ne limamin Kano.
Bashir Aliyu Umar.
Yau wasu Dr. Bashir Aliyu Umar ɗin nan kin ga fitattun malamai da suke da alaƙa da ƙasashen duniya kuma suka yi karatu mai zurfi, kuma masallatansu ma suna da hanyoyin samun kuɗin shiga, amma duk da haka ai shigar gwamnatin zai ƙara tallafa musu saboda suna da jama'a da yawa a ƙarƙashin su waɗanda su kuma talakawa ne, kuma yawanci limaman su suke musu hidima su ma ta harkar ba su wani abu na masarufi.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya. Mm. Sosai. Mm. Mm. Gaskiya. Gaskiya kam. Mm. Mm. Mm.
Yawwa.
To baba, bari mu karkare labarin namu da nan jihar Kano, mu gangaro gida kenan. Ƙungiyar masu gwanjon kayayyaki ta Najeriya NAA reshen Kano ta ce gwamnatin jihar Kano na asarar akalla naira biliyan 1 duk shekara saboda rashin yin gwanjon tsofaffin kayayyakin gwamnati da aka cire daga ofisoshi da kuma guraren gyare-gyare. To kaga yawwa.
Kamar motoci kenan, Hajiya Binta.
Mm.
Ko shi na hau gadar ƙofar Nasarawa, manyan motocin ɗauko yara daga makaranta ɗin nan zuba suke a cikin gidan Murtala.
Mm. Ga su nan da yawa.
Yawancinsu kuma sun gama lalacewa da ba za a iya gyara su ba.
Mm. Ai ba ma gidan Murtala ba, duk wata secondary school da take faɗin jihar Kano idan ka shiga sai ka tarar da mota ɗaya biyu lalatacciya a aji.
To. To. To banda motoci za a iya tarar da fridge fridge, za a iya tarar da tsofaffin air condition da suka lalace, amma su 'yan gwangwan sun san yadda za su yi da su.
Mm. Gaskiya kam. Mm. Mm.
Za a iya tarar da waɗansu ƙarafuna na famfo da suka lalace ko manya-manyan bututu da aka ciccire aka sa sababbi in an je su reka su water board da sauransu.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Mm.
In aka je gidajen gwamnati ma da dama, duk da yanzu yawanci sun zama na jama'a ba na gwamnati ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Amma za ka iya tararwa akwai irin waɗannan abubuwa da dama da aka yi watsi da su ba amfani da su, kuma lallai su ƙungiyar masu gwanjo sun san inda za su yi mai da su su zama abun alheri, abun samu.
Mm. Sosai sosai kuwa.
Da haka yin gwanjon zai taimaka gwamnati za ta samu kuɗin shiga, su ko ƙungiyar za su tattalin arzikinsu zai ƙaru, 'ya'yan ƙungiyar kenan.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma za a kauda abubuwa da za su iya ɓoye su zama matattara ta waɗansu abubuwa da za su iya cutar da mutane.
Mm. Mm. Sosai, har interlock ɗin nan fa yawanci baba za ka ga sun lalace ba a tunda ai ana so a sabunta.
Yauwa.
Ni a da yanda na sani duk shekara gwamnati tana yin gwanjon kayayyaki, za a fitar da waɗanda suke sun riga sun tsufa kuma a canza wasu.
Sosai kuwa. Eh, ai sababbi.
A nan al'umma da yawa za ka ga sun je sun siya, an ce an yi gwanjon kayan gwamnati, kuma da kai akan shiga kafafen yaɗa labarai kamar gidan yauwa talabijin da gidajen rediyo a sanar a ce gwamnati za ta yi gwanjon kaya kaza, al'umma su je su siya.
Gaskiya ne. A sanar. Mm.
To amma gaskiya kam kamar yadda su kansu suka faɗa, al'umma sun sani kuma sun shaida an daɗe gaskiya ba a ji irin wannan sanarwa ta cewar za a yi irin waɗannan gwanjon kayayyaki ba.
To wataƙila yanzu wannan ɗin zai ankarar da gwamnati. Kin san wani lokaci aikin gwamnati ne da yawa.
Mm. Haka ne.
Da haka ba lallai hankalinsu ya kai kan wani al'amarin ba, amma ita ƙungiya in ta ankarar da su to sai kuma a zauna a ga tsarin da ya kamata a yi.
Mm. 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 Haka ne.
Wanda ba zai cutar da jama'a ba, ba zai cutar da gwamnati ba, su ma 'yan ƙungiya za su amfana.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin.